Assalamu alaikum wa rahmatullah. So da nan gida na so in sauka, to kuma gaskiya na zo na tarar da gyararraki da yanzu dai ina hotel kawai. To ba matsala, da zarar na kammala. Eh, afuwan da Allah, hold on. Ok, ku shigo mana. Shigo da ita. Idan na fito kawai nan zan zo, nan zan zarto insha Allah. To Allah ya samu dace, sai na fito ɗin. Nan ku da zuwa kun ƙaraso? Kamar Allah. Fadila, ki shiga da ita ciki ta ɗan samu ta kintsa, in tana da buƙatar wani abu sai ta gaya miki, sai a yi mata kafin buƙace ku.
An gama mai gida.
Assalamu alaikum. Eh, ah, komai fa lafiya lau, komai zai tafi yanda ake son sa insha Allah. Ba matsala insha Allah. To alhamdulillah, masha Allah.
Kada ma na gaya maka, yadda kaga falon ka haka nawa falon yake. Tunda dai bikin yan tagwayen yaya Ali za a yi. Amma babu matsala, idan kana ga kafi sannan ɗin zan iya bar maka ni sai na karɓi ɓangaren.
No, kaka damu, din da aka bani yayi. Kuma bana tsammanin wani bambance-bambance a tsakaninmu. Kuma banda abinka wanda aka bawa wuri, yaushe zai ce mai gutsirna.
Ilu, ka daina kallon kanka a matsayin ɗan alfarma a cikin gidan nan. Shi fa ya Ali baya nuna bambanci tsakanin bako da kuma ɗan gida. Ina so ka sa a ranka. Daga lokacin da ka shigo cikin gidan nan namu, shikenan kai ma ka zama ƴantacce. Ka wuce dukkanin wulakanci a wannan rayuwar. Kuma ma musamman idan aka yi la'akari da irin sadaukarwar da kai mun, inda ka bar min Zulaihat.
Zaidu mai katifa, mu bar wannan maganar. Saboda bai kamata muna dawo da bara bana ba. Ni a gurina duk abin da ya wuce ya riga ya wuce. To bai kamata muna dawo da shi ba.
Ilu Shaibu. Ilu Shaibu. Kaman akwai wani abu na sirri a ƙarƙashin zuciyarka. Don Allah wanda ka kasa gaya min, don Allah ka daure ka sanar da ni. Ko menene? Na san idan ya fi ƙarfi na, tabbas ba zai fi ƙarfin ya Ali ba.
No, kaka damu. Ba komai. Kawai ina alhini ne. Saboda ka san an ce aure yaƙin mata. So ni ma ina ganin kamar ni aka tunkaro da yaƙin.
Kana nufin ka ce min kai ma kana jin yadda nake ji kenan a cikin zuciyata? Ka san wani abu Ilu? Ni wallahi ji nake idan har ban auri Zulaihat ɗin nan ba, kamar mutuwa zan yi.
Ba komai, zo mu tafi kawai, kaka damu.
Ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so.
Har yanzu baki gaya min abin da kike so ba. Gashi ba na so in tafi ba tare da na miki abubuwan da kike so ba, saboda ba na son ran mai gida ya ɓaci dan ya sanar da ni muhimmancin ki tun kafin ki zo.
Muhimmanci na? Me ya faɗa miki a kaina?
Sirri ne, bai kamata a matsayina na wacce take aiki a ƙarƙashinsa in faɗi abin da bai umarce ni in faɗa ba. Amma ina buƙatar taimakon ki. Ina jin a raina cewa idan har na kula da ke yadda ya kamata, ni kaina zan iya ƙarin samun matsayi a gurinsa.
Ko menene dalili?
Ni kaina ban sani ba, amma na tabbata cewa ke ɗin ta musamman ce a gurinsa. Tun da aka ɗauko ni musamman domin in zo in kula da ke. Ki taimaka ki gaya min buƙatar ki domin na aiwatar da aikin da aka kawo ni garin nan.
Idan har akwai abin da nake so, bai wuce sanin halin da ɗana yake ciki ba a yanzu. Kuma gashi bani da kati, ban san inda zan samu na saya ba.
Ɗanki? To, dama kin taɓa yin aure ne?
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Ni matar aure ce, yanzu hakan ma da aure a kaina.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce.
Na riga na gaya muku cewa da zarar ta sauka, abin da nake da buƙata shine a haɗa ta da ɗanta. Ta yi magana da shi. Ganinsa da za ta yi shi zai sa ta samu nutsuwa kuma ta saki jikinta ta yi abin da ya kawo ta. Kuma na riga na sanar da ku cewa already ta riga ta sauka. Shikenan. Na ba ku minti 3. Duk abin da za a yi a gaba.
Ban yi tsammanin akwai wani sauran abin ɓoyewa a tsakaninmu ba. Sai da abu ya zo dab, amma kuma za ka ce haka?
Ka yi haƙuri. Duk soyayyata da zaman birni, yanzu na lura ba zan iya ba.
To me yasa? Kana da gata, kana da aikin yi, ba neman aiki za ka yi ba. Ya Ali ya tabbatar da cewa za ka aiki a sabon kamfaninsa tare da ni. Kuma ga gida kyauta, ba haya za ka yi ba. Haka zalika, duk abin da aka shirya yi akan aurena, kai ma haka za a maka shi.
Na sani. Shi yasa tun tasowata ba ni da wani buri illa in yi kuɗi a rayuwata, in auri macen da nake ƙauna, wato Zulaiha.
Ilo, ko dai har yanzu baka amince da sadaukar da aka roƙa mu a gurinka ba ne. Bar na tashi cikin kuɗi da jin daɗin rayuwa. Wallahi duk da haka ka fi ni gata. Saboda gatan ne ya jawo min ne rayuwa marar riba wanda ya zama bani da abokin ƙwarai sai dai ɓata gari kamar ni a baya. Kusan muna cikin wannan rayuwar Allah ya kawo Zulaiha cikin rayuwata kuma ita ce ta zama sanadiyar shiryata. Ta yaya ba zan so zama da wadda ta zama sanadiyar shiryar rayuwata ba? Tabbas idan har ban auri Zulaihat ba, wala rayuwata tana cikin garari. Dole zan koma baya saboda ban san da wa zan rayu ba, ban san da wa zan zauna na ci gaba da rayuwa ba. Ban sani ba Ilu.
Allah sarki. Kai da ka santa bayan ta girma kenan.
So halitta ce.
Tun tasowata a rayuwata, tun ban san menene soyayya ba, babu abin da nake tausayi
Tamkar amana ce.
kuma yake burge ni, idaniyata take son tozali da shi. Face Zulaiha.
Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Ta yaya zan iya rayuwa? Ka gaya mun, ta yaya zan iya rayuwa a guri ɗaya da wanda nake ƙauna kuma ba a matsayin matata ba? Wallahi, wallahi ina mai tabbatar maka muddin haka ta kasance wata rana sai dai ku tsinci gawata. A bisa wannan dalilin na yanke shawarar in koma ƙauye idan na auri Laure sai
Amanar zo da ka ɗauka ko ba za ka furta ba.
Ilu!
So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba.
Salamu alaikum mama.
Wayyo, wayyo daɗi Ramadan. Ramadan ɗin mama. Allah na gode maka, alhamdulillah.
An canza mana makaranta mai kyau. Abincin mu mai daɗi.
My baby! Ramadan, kai kyau. Allah na gode maka, baka yi missing ɗina ba, baka kewata. My baby.
Mama, na ga kina kuka. Ki daina kuka, ni ina jin daɗi.
Ramadan, kai kyau, eh?
Ramadan Aliyu, zo mu tafi aji.
Bye bye. Ramadan ɗin mama. Baka dariya. Ah, Ramadan ɗin mama. Na yi kewarka sosai. My boy.
Mama, bye bye.
Okay, bye bye. Bye bye. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta rayuwa
Assalamu alaikum warahmatullahi. Umma, kashe in kira ki to. To. Gaskiya ne ina ta ƙoƙarin zan tafi gona ne, zan ga gurin da za mu yi aikin a can. Haka ne. Umma, gaskiya zan so a ce ki zo tunda kin ga zan daɗe a nan. Kin ga idan na tashi koma kawai sai mu koma tare da ni da ke. To shi kenan Umma, na gode. Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Assalamu alaikum warahmatullah. Tashi tashi. Me ya sake faruwa kuma?
Babu komai sai alkhairi. Na zo ne domin na ƙara jaddada godiyata a gare ka. Domin iya ƙoƙarin da kai na kulawa da uwa da ɗanta. Ganin Ramadan da ne a cikin wannan yanayi na ji daɗi sosai. Hakan ya sa ni farin ciki, ya sa kuma na samu nutsuwa. Duk da wannan tsawon shekarun da mahaifinsa ya tafi ya bar mu. Allah ya saka maka da alkhairi.
Jidda, ban kawo ki nan domin ki kuka ba. Na taho da ke nan ne domin na farfaɗo miki da sumomin farin cikin da kika rasa shi a baya. Alƙawari na ɗauka. Ina so na samu miki farin ciki daga nan har zuwa ragowar rayuwarki da ta rage miki. Insha Allah. Haka ba komai. Ni zan je gona sai na dawo. Assalamu alaikum.
Amanar so, amanar so,
Alhaji.
amanar so, amanar so.
Allah ya kiyaye maka hanya.
Amanar so.
Allah ya baka kariya da kariyarsa.
Amin.
Allah kuma kai ma ya kare maka mutuncinka. Allah ya cika maka duk wani burinka wanda ka ambata da ma wanda ma baka ambata ba.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya sa ka gama da mahaifiyarka lafiya. Kuma ka gama da duniya alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare.
Na gode.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, Mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so.
Wannan ba matsala. Ba abin da ba zai ba.
Ke haka ne? Kawai ki shigo mutane ki zo ki kawo mutane abin nan saboda Allah da Annabi. Kin zo kin da mutane ko salama babu, za ki zo ki ce mutane wani a sai amaro? Eh? Haka ake yi?
Malam Mudi, ya haka?
Kin shigo ba sallama ba komai, haba Alhaji.
Malam.
Ta shigo ba sallama ba komai Alhaji.
A'a, bai kamata ba.
Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan ka ɗauki ladan taya ni kwashewa kenan?
A'a. Ba landa na ɗauka ba. Na taɓa ne in ji gishiri, na ji farar suya ce ko kuwa ja. Amma dai gyaɗa ta ji suya gaskiya.
Gaskiya ne alhajin Allah. Amma ka san me? Ban yi tsammanin masu kuɗi 'yan birni suna cin gyaɗa ba.
Wa ya gaya miki? Wa ya ce miki ba ma cin gyaɗa? Biki ji kirarin da aka wa gyaɗa ba ne da waƙarta?
Na iya, barka jin ma. Gyaɗa mai sihiri. A ɓara a ga biyu? Tana jiran.
A'a, biki iya ba. Cewa ake gyaɗa mai sihiri, a ɓara a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a ji garɗi, ba dan kin yawa ba da sai ɗan sarki.
Ka iya, ka iya sosai. To, za ka siya?
Ce so ba me haka? In kin samu kuma yanzu an kula ki kuma har za ki zo ki zake haka? Tala ki take ba mutane guri Allah. Tafi tallaki mana. Ki tafi tallaki aka ce.
A'a, Malam Mudi, me laifinta a ciki? Ni burge ni da ta yi. Shi yasa ka ga na tsaya har muna wannan waƙar da ita. ‘Yar Fulani kuma ga ta da tallan gyaɗa.
To Alhaji ai zake wanda ta tantance na ga za ta yi yawa. Da ta yi ta ba mutane guri tunda dai har ta samu ta tsaya an tsaya an kula ta.
Zan siya. Ta nawa ce? Kin ga. Jiyo min ita gaba ɗaya.
Alhaji an yalli jam?
Eh?
Kosan ini da soda.
Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Cewa nai Alhaji ga nono mai kyau in zaka siya ko zaka yi guziri.
To sai da an samu akasi, dan ni mara kyau nake nema.
Mara kyau kuma wa zai so abu mara kyau?
A to tunda ke ce ke sayarwa, ai na san ba za a sayar min da mara kyau ba. Tunda duk ku abin da kuka ɗauko cewa za ku yi mai kyau ne, ba za ku taɓa cewa kun ɗauko abin da ba shi da kyau ba. Shi sa ne muke haka.
San ba za ka yi da na sanin siyan wannan nonon ba.
Alhaji ina son ne maka addu'a.
Amanar zo da ka ɗauka, ko ba za.
Allah ya saka maka da mafificin alkhairin abin da ka bani.
Amin.
Allah ya ji ƙanka da kai da iyayenka, ko sun rasu ko suna raye.
Amin.
Allah ya sa ka cika da kyau da imani.
Amin ya Allah.
Ni ma ina son kai min addu'a. Da ni da ɗan uwana Allah ya cire mu daga cikin matsin rayuwar da muke ciki. Mu ma mu rayu kamar kowa.
Amin ya rabbal alamin. Insha Allah zan saki cikin addu'ata.
So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba.
Allah saka miki da alkhairi. Na gode sosai Suwaiba.
Dama ka san su ne.
Alhaji Ali, ka ƙyale yarinyar nan ta tafi dan Allah. Tunda dai wannan yarinya an riga an sai abin da tunda ke an riga an sai abin da za a sai a wajen ki take ba mutane guri mana. Idan ka dakata yarinyar nan ba za mu yi abin da ya dame mu ba, ka zo ga guraren nan dai mun zo mun riga na nuna maka mu zo mu yi abin da ya dame mu. Mu tafi.
To, na tafi. Allah ya sa ma gobe ka dawo alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam. Zan dawo insha Allah. Ki gaida gida.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba.
Ba zan ɓoye miki ba, amma har yanzu na ci gaba da mamakin cewa ke mata aure ce.
Me ya baki mamaki?
Yanayinki bai nuna haka ba, sannan kuma yadda na ga kina da addini a zahirance. Gaskiya ban yi tsammanin za ki iya wannan harkar ba.
Ban gane me kike nufi ba. Ki fahimtar da ni.
Ki haƙuri na shiga rayuwarki. Amma ba da ban kin saka min fuska ba, ba ni da hurumin yin wannan hirar da ke. Amma don Allah, kar ki sanar da mai gida mun yi wannan hirar da ke. Don idan ya san mun yi hirar nan da ke, gaskiya zan samu matsala.
Har yanzu ban fahimce ki ba. Da ni da ke fa duka ɗaya ne. Kuma hasali ma ke ce kika bani ƙarfin gwiwar zama a wajen nan. Ban san kowa ba kuma bani da kowa.
Haba ranki ya daɗe, ke ce kwa kike da kowa da komai. Kina da mai ɗungurungun? Ba ta yadda za a yi matsayinmu ya zama ɗaya. A matsayina na 'yar aiki, a matsayinki na masoyiyarsa.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce.
Don Allah ki ji tsoron Allah. Ki gaya min gaskiya. Wace ce ke? Kuma wane ne Alhaji Ali? Kuma menene dalilin da yasa ya kawo ni nan wajen?
To ni me kike so na gaya miki? To ai tun da kika zo, kin fi kowa sanin me kika zo yi.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace, tsira tukwici ne.
Suwai ba wannan kuɗin ai sun fi kuɗin gyaɗar da kika ɗauka.
Ai ni ɗebowa kawai yayi bani ba tare da ya ƙirga ba.
A'a Suwai ba ki gaya min gaskiya. Ta za a ɗauki wannan kuɗin masu yawa a baki ba tare da an ƙirga ba? Duniyar nan fa yanzu babu gaskiya.
Haba Garba, kai ma yanzu a matsayinka na ɗan uwana zargi na za ka yi? Duniya fa ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Da akwai mutanen kirki kamar sa.
Shi wa kenan?
Alhajin Allah da Rasul. Ka gani ko ta inda ya fi ka kenan. Shi idan na ce alhajin Allah da Rasul yana cewa sallallahu alaihi wasallam.
Na gano ki yar uwata. Da alama sabon saurayi kika kuma daga dukkan alamu kina son sa.
Kai babba ne fa. Daga dukkan alamu ma yana da aure kuma da 'ya'ya. Kawai ne burge ni yayi, ga shi ɗan birni, mai kuɗi, ga mutunci, ga tausayi, sannan yana da kyau.
Suwai ba da akwai alamar tambaya a cikin maganar nan taki. Idan ta yi wari ma ji, amma yanzu gaya min yadda za a kai kuɗin nan gida.
Ka san menene? Zan ƙirgi iya kuɗin gyaɗa sai ka bar ragowa a hannunka. Ranar Litinin sai ka biya mana kuɗin makaranta da na Laraba na sati 2 sai mu koma makaranta.
Gaskiya kin yi tunani. Allah ya saka wannan bawan Allah da alkhairi. Ya sunansa ne?
Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har yanzu sai nake ganin kamar akwai sauran damuwa a tattare da ke. Ina gaya miki, idan har akwai wani abu, ki sanar da ni. Na riga na ɗauki amanar so ina nufin ina so na baki kulawa iya daidai gwargwadon iyawata.
Babu wani abin da yake damuna. Amma sai shikenan.
Jidda, ko menene ni ne na baki dama haka, ki sanar da ni, a shirye nake. Daga cikin dalilin da ya sanya kenan na taho da Fadila, saboda ta zamanto tana tsakankanina da ke, idan da wani abin da ni ba za ki iya gaya min ba, to sai ki gaya mata. Saboda na san har yanzu akwai baƙunta kafin lokacin da za ki saba. Na san nan da wani lokaci kaɗan insha Allah za ki saba da ni, ba za ki riƙa ɓoye min wasu abubuwan ba.
Abin da nake so na sani abubuwa ne kawai guda biyu zuwa uku. Na farko, menene dalilin zamana a nan wajen har yanzu? Kuma me yasa har yanzu ban fara aikin da na zo domin shi ba? Duk da yake har yanzu ma ban san wani irin aiki ma zan yi maka ba.
Wannan lokaci ne zai tabbatar da haka. Ina da buƙatar dai yanzu ki fara hutawa, ki samu nutsuwa kafin ki fara da abin da ya kawo ki nan insha Allah.
Shi kenan, ba damuwa.
A na ce, a dama bani da hotonki, kuma ina ganin zan iya amfani da wayata in ya so sai na ɗauke ki sai na amfani da shi.
Yi haƙuri, ban san kuna tattaunawa ba ne ba, ai haƙuri mai gida.
Ba komai. A saurara, ina so dama zan sabunta ID card ne na ma'aikata saboda zuwan sabuwar shekara. Da haka join her, jiki zan miki hoto gaba ɗaya. Sosai haka ku kalli, ku fuskanci nan ba. Ku yi fara'a mana, sai ka ce waɗanda ake wa abin gata. Kamar wanda za a yi muku a tsara ku da bindiga.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce.
Eh, akwai iya tafiya.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so.
Na lura har yanzu akwai sauran damuwa a tare da ke, duk da cewa burinki na ci gaba da zuwa makarantar Islamiyya ya samu.
Gaskiya ina da sauran damuwa. Domin na lura inna ba a san ranta gobe zan koma makaranta ba. Duk da dai ba da aljihunta aka biya kuɗin ba.
Ni ko sai nake ganin kamar babu wata matsala, tunda ba ta da wani buri sama da kina kawo mata ciniki a duk sanda ake kakar wani abu. Gashi yanzu a gyaɗar ma Allah ya baki sa'a kina ciniki.
Ni kuma rayuwata a talla za ta ƙare. Ka san ina da burin zama yarinya ta farko a cikin garin da ta fara sauka karatun Alkur'ani. Kuma kai ma kana da burin zama babban likita na farko a garin nan.
Gaskiya ne yar uwata. A gaskiya kuma taura biyu ba za ta taɓa taunuwa ba. Matuƙar akwai wannan yawon tallan a rayuwarki, wannan burin naki ko da zai cika ba yanzu ba. To amma ko kina ganin na samu Baffa na masa magana ya gaya wa Inna ta daina ɗora miki tallan nan?
A'a, kar ka ja mu. Zan bi wata hanya, sannan kuma na haɗa da addu'a. Kaga sai Allah ya kawo min wanda zai zo ya taimake ni daban.
To amma wa kike tunani zai iya canza tunanin Inna?
Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga, gobe an ce zai zo. Malam Mudi ya gaya min. Da haka zan je na same shi ne mai godiya abin da ya yi.
Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba.
So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so,
Jidda.
Amanar so.
Me kuma ya faru? Naga kina ƙoƙarin guduwa.
Don Allah ka rabu da ni. Ka bar ni in tafi, kada ka dakatar da ni. Tafiyata shine kwanciyar hankali na.
Ta ya zan baki ki tafi a irin wannan lokacin a garin da biki san kowa ba? Jidda, ko dai kina da wata matsalar ne bayan wadda na sani?
Ina da ita.
Wace irin matsala ce wannan? Ko kuma menene ko kuma waye sanadin wannan matsalar taki?
Kai ne Alhaji Ali. Alhaji Ali kai ne.
Ni kuma? Ta yaya aka yi na zama matsalarki?
Don Allah ka taimake ni ka ceci rayuwata. Kada ka sa ni cikin haɗari da nadama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin sa zuciya ta rawa. Amma don girman Allah, ki sanar da ni hakikanin abin da yake cikin zuciyarki.
Ka yi haƙuri Alhaji Ali. A halin yanzu ba ni da ƙarfin gwiwan yi maka cikakken bayani. Amma wani abu na shirin faruwa da ni. Kuma idan ya faru da ni, ban san yadda zan yi da amanar da na ɗauka ba.
Dakata. Koma menene? Kimin alfarma zuwa gobe. Ke da kanki idan kika yi duba da gurin da muke tsaye da ke, kin san bai yi kama da gurin da ya kamata a ce muna tattauna wannan maganar da ke ba. Don Allah ki koma ciki. Sanin kanki ne, gobe mahaifiyata za ta zo. Kuma Umma ta san cewa kina nan. Yanzu idan kika tafi, wacce amsa zan iya gaya mata in ta zo ta tarar ba kenan?
Allah sarki, karfa ka manta. Ni ɗin matar aure ce. Ni ce nan ya fi dacewa da na karewa kaina mutunci da kaina. Sai gashi kai da baka taɓa aure ba. Kana tsoron kada mutuncinka ya taɓo. Na yi amfani da yanayinka da zahiri da kuma kalamanka. Ya sa na biyo ka har wani gari. Amma yanzu zuciyata tana gaya min ba Alhaji Alin da na biyo ba ne, wani ne can na daban. Ka taimaka mu. Kai mai kuɗi ne, kana da damar aikata duk wani abin da kake so a faɗin duniya. Ni kuma ya mace ce rauni gare ni.
Ba ki laifi ba don kin zarge ni. Wataƙila ba ki taɓa samun kulawa kamar haka ba a lokutan baya. Shi yasa kika yi zaton wani abu na daban. Amma ki sani duk abin da nake miki da wanda na miki a baya, na yi ne don Allah, don in samar da farin ciki a fuska da zuciyarki. Wala Allah zai dube ni ya sa min wani daga cikin ayyukan da na yi a cikin kyawun ayyuka na ya sa min su a mizani, ko Allah zai sa an dace a ranar gobe kiyama.
Harshe ke fitar zance.
Amma ki haƙuri, zuwa gobe awanni kaɗan ne idan Umma ta zo sai ki koma gida cikin aminci.
Bari ta kwarkwance tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, Ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Na yi kewarka sosai.
Abin da nake so na sani abubuwa ne kawai guda biyu zuwa uku. Na farko, menene dalilin zamana a nan wajen har yanzu? Kuma me yasa har yanzu ban fara aikin da na zo domin shi ba? Duk da yake har yanzu ma ban san wani irin aiki ma zan yi maka ba.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so. Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa.
Oh Laure, duk kin bi kin canza kaman ba a garin nan aka haife ki ba. Kin yi jiki kin zama wata irin.
Ke baki ga yadda kika koma ba, kin yi wani kyau, kin yi fari har da ƙunshi a hannunki. Ko dan da kina zumuɗin auren ne?
Ai na gani ba kaɗai nake zumuɗin ba, ai ke ma har da
Tab, wai aure. Ni fa yanzu abin da zai sa a fasa aure na da Ilu wallahi shi nake nema.
Laure, ki rufa wa kanki asiri. Idan baki auri Ilu ba to wa zaki aura?
Alhaji Yaya. Wai ni sau nawa zan faɗa miki ni Alhaji Yaya nake so, ga uban gidana na birni. Me zan yi da wani Ilu?
Ke dai Laure kin cika ɗibi.
Ba wani ƙidimi.
Yanzu fa saboda ke fa za a iya ɗaga bikinmu. Sabida ke muke jira.
A'a. Me ya shafe ki ke da za a fasa bikin ki? Ke kan ki auren ki. Amma ni Alhaji Yaya zan aura.
Halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da
Kai Suwai ba!
ko ba za ta ba, so ba a ɓoye shi
Me yake yi a nan gurin?
Ina kwana?
a yi furci a ƙinoni ba.
Lafiya lau.
Alhajin Allah nake jira.
Alhaji ba zai zo ba yau.
Amma kuma ai yanayinsa ba zai nuna zai yi ƙarya ba, ya ce yau zai zo.
Ok, to ni makarici ne kenan.
A'a.
Ni makarici ne kenan ce maki.
A'a.
Ɗauki kayan ki maza ki bar gurin nan. Ki ɗauke kayan ki maza ki bar gurin nan na gaya maki. Ga yarinya kawai daga zuwan abin nan, daga zuwan mutum kawai tana neman ta manne mashi. To lalle wannan yarinya sai na ɗauki mummunan mataki a kanta. Ba zan yarda da wannan abin ba, sai na ɗauki mummunan mataki a kanta. Amma
Jaru, amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida. Jaru, jarutawa.
Ai kai ban ga kayi shigan angwayen ba.
Wa, shiga angwaye? Ai shiga angwaye ta musamman ce, in yi miki shiga angwaye yanzu wasu duk su je su kalli kwalliyar tawa.
Ni yanzu ba ma wannan ba. Laure fa tana neman ta ba mu matsala.
Kamar ya?
Ita fa wannan alhajin da ta je gidan shi a birnin nan, ita fa take so ya aure ta.
To, amma ita ya ma ake take wannan tunanin? Wannan ai ba zai yiwu ba. Ba ta tunanin shi yanda yake a birni yana da kuɗi haka, kuma shi ba shi da 'yan mata sai ta ce sai shi za ta aura? To gaskiya duk yanda za ki yi, gaskiya ki yi a kan Laure. Ki jawo hankalinta domin kin san garin nan fa ba a yin aure ƙasa da mutum 20. Kuma yanzu mutum 17 ne. To in ta ce ba ta zo ta rusa wannan al'amari, kin ga ya rage, an ƙara rage mutum ɗaya ya zama saura mutum huɗu kenan ake jira.
Ai ko dai ya kamata ka je wajen Ilu ka shawo hankalinsa, ya yi duk yanda zai yi a zo fa a yi auren nan. Don gaskiya ni baran iya jiran sai baɗi ba.
Ƙwarai kuwa. Don haka zan yi ƙoƙari zan same shi Ilo. Zan gaya masa duk yanda zai yi ya yi a kanta don in ba ta yi haka ba mu za ta bari a ciki. Wallahi kin san in ba a yi haka ba auren mu sai ya kai baɗi.
Baɗi fa ka ce?
Wallahi sai ya kai baɗi. Yanzu ma muna ƙara ƙara ƙaƙa za a yi a haɗa mutum ukun nan su cike, to ita kuma tana nema ta ba mu matsala. To don haka kuwa zan je in samu Ilo lallai zan ba shi shawara. Ke ma kuma abin da nake so da ke, ki je ki samu Lauren ki lallaɓe ta.
Insha Allahu hakan za a yi.
Yawwa
In dai ba mu yi hakan ba gaskiya mu za a bar mu a ruwa.
Mu za a ƙwara kuma ni na ƙagara Jaru. Na ƙagara in ga yau an ce gashi an yi auren nan muna ta soyayya. Ni da ke kina so na ina son ki, kin riƙe amanar so ni ma na riƙe amanar so. Amma kuma a ce har yanzu ba a yi aure ba, wallahi na ƙagara in ga yau an ce ga ki a ɗaki na an ɗaura mana aure. Ko kuwa?
Gaskiya ne.
Kin ga sai mu ci gaba da waƙa lililo lili lililo da dariya. Mu je.
Gaskiya ni na kasa gane inda wannan abin ya dosa. Ya a ce bikinmu saura kaɗan amma yau kwana da kwanaki a ce ban ganka a idona ba.
To maganar shirye-shirye ni menene na a ciki? Can wayanda suke shirye-shiryen su can da suke yi can su je.
To yanzu menene abin yi tunda dai ka gani har yanzu ban je na gano inda zan zauna ba.
Wannan shine abin da ya kawo ni in ce bari in zo mu tattauna. Ni dai magana ta Allah na yanke shawara. A wannan ƙauyen namu zan zauna. Yauwa a nan na taso na yi wayo na yi komai da komai na makaranta ta. Don haka a ƙauyenmu a garinmu zan zauna. Ke ma a nan kika taso, a nan kika girma, a nan za ki zauna.
Haba, gaskiya ba zai yiwu ba.
Da ya za a ce harkar ci gaba ta zo mana amma ka ce wani za mu koma baya. Gaskiya ni ba zan iya zama a ƙauyen nan ba wallahi.
To ni dai ga abin da nace kenan. Ba ni da wani zaɓi illa mahaifata inda aka haife ni, a inda na taso na yi wayo, kowa ya san ni.
Kai dai na san ba gida gare ka ba. To ko kuma a gidanmu kake so mu zauna a ba mu ɗaki ni da kai? To gaskiya da sake.
A to ai ni da an sauƙaƙa min inda gidan naku ma za a ba mu ɗakin. Saboda dai a cikin ƙauyen namu ne kin ga. Ni da sauƙaƙa min aka yi. Amma dai ni na gaya miki ba gudu ba ja da baya a wannan ƙauyen za mu zauna ni da ke.
To wallahi ni kuma ba zan zauna a ƙauyen nan ba. Can ka je ka canzo abin yi.
Dama haka nake. Na fara kamo bakin zaren. Mu je zuwa.
Rayuwa danginta dariya daban haushi. Amanar so.
A gaskiya ban taɓa jin ko ganin yana aikata wani mummunan abu ba. In na faɗa miki akasin haka, a gaskiya na yi masa sharri. Amma kin san ɗan adam yakan iya canjawa a koda yaushe.
A gaskiya baki kyauta min ba. Kalaman bakinki su suka tsorata ni. Yasa na tattara kayana nake shirin guduwa ba tare da na yi wa kowa sallama ba.
Don Allah, kar ki sanar da shi cewa mun yi wata magana da ke. Domin yadda na ga yana rawar ƙafa a kanki, sannan kuma kamfanin da ba a buɗe shi ba har ya miki wani gurbi a cikinsa. Kin ga hakan dole zuciyata ta bani cewa akwai soyayya a tsakaninku.
Eh, akwai soyayya tsakaninmu, amma ta musulunci. Daga jiya zuwa yau, na gane ban taɓa rayuwa da mutum mai nagarta irin shi ba. Idanuwana sun ƙosa su ga dawowarsa domin na durƙusa gwiwowina biyu a gabansa, na nemi afuwarsa, kuma na sanar da shi cewa ni yanzu na yarda da shi.
Ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni.
Ya kike nema ki sauke min haddata? Don Allah ki fahimtar da ni ta yadda zan gane. To idan shi yana miki soyayyar musulunci, to ke kuma soyayyar me kike masa? Soyayyar ƴan uwantaka ko kuma soyayyar zamantakewa?
Ba ni da wannan amsar a yanzu. Amma dai na san da a ce na samu kamar Alhaji Ali a matsayin miji tun daga budurci na zuwa aure, da ban zub da hawaye ba.
So halitta ce,
Da yanzu na wuce yadda nake.
tamkar amana ce.
Sai dai amma na san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
A gaskiya ban taɓa ganin mutumin da ya rayu da mai gida ko da da rana ɗaya ne ba tare da ya ji yana ƙaunarsa ba. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yallaɓai. To, Allah ya ƙara sutura. Yallaɓai ya ce a sanar da ke cewa jirgin su Hajiya ya yi late, ba za ta samu tasowa yanzu ba sai zuwa yamma. Don haka idan har za ki takura sai ki faɗa za a yi miki booking ɗin jirgi sai ki tafi.
A'a, ba zan iya tafiya ba ba tare da na gansa ba. Wallahi idanuwana kawai shi suke son gani. Kuma duk da haka ma ni ba zan iya tafiya ba sai na ga zuwan Hajiya.
Kamar ya sai Hajiya ta zo? Me yasa kike so ki ga Hajiya?
A'a, ba mahaifiyarsa ba ce? To mahaifiyarsa ce, ina so in ganta. Gaisawa za mu yi da ita.
Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane.
Eh, ta ce za ta jira. Ok, to Allah ya raba ka da Hajiya lafiya.
Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so,
Ya salam, fushi yake yi da ni. Allah ya huci zuciyarka. Salihi kuma nagartaccen bawa.
amanar so.
Amanar so akan damƙa.
Insha Allah ba zan so na samu silar ɓacin ranka ba. Bayan farin ciki da kuma jin daɗi da kake samar mu. Na gode maka.
Amanar so, amanar so, amanar so.
To salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shine maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna show contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Assalamu alaikum.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan cikin sauƙi gashi har na mallaki mota.
Oh my
Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siya mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar.
Cikin minti 1 za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran nambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng domin gani ya kori ji.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.